Shine yadda wata mata ta rungume wani matuƙin baburin adaidaita sahu ɗan asalin jihar Katsina saboda matuƙar farin ciki da ta shiga. Kamar yadda kuke gani, wannan matashin mai suna Labahani shine matashi mamallakin wannan baburin adaidaita sahu da yake tuƙa shi yana yin haya a jihar Enugu. Wanda kuma a cikin hayar da yake ne ya ɗauki wannan matar a cikin mashin ɗin. Bayan da ya ɗauke ta kuma ta manta babbar wayarta, wato iPhone 13 Pro Max, a cikin adaidaita sahun, wanda ya kai ta ya ajiye ta. Wanda kuma bayan ya kai ta ya sauke ta ne ya ga ta manta wayarta a ciki. Daga baya ta kira shi ta ce ina yake domin ta je ta karɓa. Ya mata alƙawarin yana tare da fasinja, zai je ya kai mata kafa da kafa har inda take. Wanda ta yi mamakin hakan, daga bisani ta bayyana cewar ta ma fitar da rai akan samun wayar. Inda daga ƙarshe ya kai mata wayar, saboda kuma farin ciki ne ta yi masa wannan runguma kamar yadda kuke gani.
My friend came to work today and she told me that she forgot her iPhone 13 Pro Max. She bought it in Qatar inside this mask, okay? And the man returned it. JJ, everybody knows how expensive iPhone 13 could be. And he said it's from Katsina State, right? When he returned the phone, my friend wanted to give him money. He refused though. My friend now, you know how to appreciate him. So let him hear, let's just hear from him and ask him reasons why he returned the phone. Please, can you say something to me?
Okay, that's when I don't want making it something.
Matashi Labahani, wanda ɗan asalin jihar Katsina ne da ke arewacin Najeriya, ya bayyana cewar sam ba zai iya cinye kayan wani ba mutukar ba haƙƙinsa ba ne, domin kuwa shi musulmi ne kuma yana tsoron Allah. Inda a wurin bayan ya maida mata da wayar ne ta yi mishi kyautar kuɗi a matsayin tukuicin mayar mata da wayar da ya yi, amma ya ƙi karɓar waɗannan kuɗaɗe.
Bido chọwa my phone. I didn't see my phone. I used my auntie's phone and started calling my number. Immediately he picked it. He now said, "I will bring the phone back. I'm with
Da yawan lokaci da akan samu matuƙa baburan a daidaita sahu a mabambantan garuruwa wanda idan an manta abu suke maidawa, inda wasu kuma idan an manta.